واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. رضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن اهتدى بهديهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau muna rana ta 26 ga watan Ramadana, Hijiriya 1446, miladiya ita ma muna rana ta 26 ga watan uku 2025 daidai. Allah muke roƙo ya gafara wa iyayenmu da malamanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, masu rai da mu da su, Ubangiji Allah ka sa mu cika da imani. A Sheikh Ismail Idris, Allah muna roƙonka ka mai rahama da shi da iyayensa da malamansa da abokanan da'awa a zamaninsa, kuma a yanzu sun koma ga Allah. In mun ɗauko tun farar safiya ta sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'i, nan ƙasa ta mu Najeriya, Sheikh Usman bin Fodiyo da shi da ‘ya'yansa da almajiransa waɗanda suka kafa daular Usmaniyya, almajirinsu na kusa-kusan nan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, duk waɗannan Allah muna tawassuli da kyawun ayyukanmu ka karɓi bakoncinsu ka masu rahama. Jagoranmu a Sheikh Ismail Idris, wanda ya bar duniya, wannan ƙungiya tana ganiyar yaɗa sunna, kuma khalifansa ya ɗauki wannan aiki a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Ubangiji Allah ka zamanto maga isa gare shi, ka ɗora shi akan daidai, da mu da shi ka sa aljanna firdausi ta zamanto makomanmu. Baya ga haka, masu dafa masa ɓangarori daban-daban daga nan majalisarsa ta malamai, a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo daga cikin Allah ya ji kan Baba Sa'i, Allah ya mai rahama. Wajen gudanarwa Sheikh Nasir Abdulmuhyi, daraktan agaji Alhaji Isa Wazirin Muhammad Gombe da mukarrabansa a matakin national da jihohi da ma ƙananan hukumomi, Allah ka mana rahama baki ɗaya. Yau ita ce rana ta ƙarshe wanda za mu rufe ko za mu aje wannan tafsiri da muka saba yi a cikin watan Ramadana a wannan masallaci mai tarin albarka.
Masallaci na ɗaya a cikin garin Tilde, ƙaramar hukumar Toro, nan jihar Bauchi. Kafin mu karanta ragowar ayoyin da muka fara a cikin suratul Saffi, za mu amsa tambayoyi uku daga cikin tambayoyin da muka koma da su jiya, domin tambayoyin suna da yawa. Guda uku nan su ne: na farko, mai tambaya yana tambayan cewa, malam, an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsinewa duk matar da ta yi shiga irin na namiji. To sai gashi mu kuma a rayuwarmu a yanzu muna da sojoji mata masu ɗamara, muna da 'yan sanda mata masu ɗamara, wasu makarantu ma ɗaliban dole sai sun sa wando. To waɗannan ma duk sun shiga cikin tsinuwar? To amsa ita ce, ai sa ɗamara ko sa kaki ba shi ne an siffantu da namiji ba. Waɗannan kayayyaki ne na aiki wanda in dai har sun takaita inda ya zamanto lalura ce ta gitta dole su yi, to ad-daruratu tubihul mahzurat. Haka nan ma makarantar, idan ɗaliba ta sa wando a matsayin uniform, ta sa doguwar riga ko ta sa rigar da ya rufe mata jikinta, wannan ana iya cewa lalura ce ta sa, ba za a ɗauke ta ƙarƙashin tsinuwar hadisin nan da aka faɗa ba. Hadisi yana magana ne umuman kamantuwa ga namiji wanda mace ke yi, haka nan salin alin siddan babu wata lalura, wannan shi ake magana. Wallahu a'lam. Idan ka ɗauki fassarar hadisin ka yaɓa a rayuwarmu ta yanzu, wadda inda matan suke dressing na kayan aiki a uniform suna sashen da kula da mata yake, idan ka ce an fidda musulmai ga baki ɗaya ba musulma a cikinsu, to ai za a kai matsayin da za a yi wani abin musulmi bai sani ba, kuma an take masa haƙƙi a wannan ɓangare. Tambaya ta biyu ya ce, malam, ni ne nake sana'an neman ma'adinai. Wani lokaci idan na fita na bar gari, nakan yi sati ban dawo ba. To a wannan yanayin ina iya ci gaba da sallar kasru ko ajewa zan yi? To ita kasur dai tana da ƙa'ida. Idan tafiyar da za ka yi ta kai mil 48, to za ka aje sallah. A inda ka je kuma in za ka kwan huɗu ko za ka samu sallolin da suka kai na kwana 4, to nan ma za ka aje sallah. Na uku, ko da za ka yi wata guda a inda ka je ɗin, amma baka san ran da za ka bar wannan wurin ba, duk lokacin da biyan bukatunka ta samu za ka bar wannan wurin. Don haka za ka ci gaba da kasurunka har lokacin da ka samu biyan buƙata ka bar wannan wurin. Don haka kai da ka je neman ma'adinai, satin nan ai kaɗan ne daga cikin kwanakin da za ka yi a wannan wurin. Zai yiwu ka yi babban kamu, ka yi sa'a, ran da ka je ka shiga ne ka samu ma'adanan da za ka daɗe a rayuwa kana mora. Zai yiwu kuma ka ɗauki wajen tsawon wata guda, amma duk da ka samu za ka dawo gida. Don haka kana cikin waɗanda suke sallan kasru, ba sai ka aje sallah ka cika kamar yadda mazaunin gida yake yi ba. Kana da wannan alfarma. Tambaya ta uku cewa yake, ni yaro ne mai zama a shago. Mai gidana yana bar min farashin kayayyaki wanda zan sayar.
To ya ce, Allah ya gafarta malam, idan na ƙara wani abu akan farashin da aka bar man, na ɗauki wannan ribar da ƙarin da na samu bayan na saida wannan, na sayar wa mutane, wannan ƙarin nan da na ɗora akan farashin da aka bani ya halalta? Bai halalta ba. Domin me? Ai kai mai aiki ne a shago, ka ƙara naka akai bai taso ba. Amma inda ya saida maka kayayyakin akan cewa na saida maka kayayyakin nan kuɗi kaza nake son ka biya ni, ya rage naka koyar da duk kai farashin naka ne. Amma ai wannan ba dukiyarka bace da za ka ƙara farashi. Addinin musulunci bai yarda da irin wannan tsarin ba. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, alaramma za mu ci gaba daga inda muka aje, da fatan Allah maɗaukakin sarki ya ɗora mu akan daidai. Ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم، هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Na'am.
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب.
Na'am.
وبشر المؤمنين.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله، كونوا أنصارا لله كما قال عيسى ابن مريم، كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمن طائفة من بني إسرائيل وكفر طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Alhamdulillah, Allah madaukakin sarki na kira, amma da ya tashi kira sai ya kira mu'minai. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim? Kuna da buƙatar nuna maku harkar kasuwanci wadda za ta kuɓutar da ku daga azabar Allah mai radadi gobe kiyama a lahira? Kun san in an ce kasuwanci, saye ne da sayarwa kuma ka samu riba. To haka zaman duniya, kasuwanci, yi na bari, yi na yi, bari na bari, to kaman saye ne da sayarwa. Mecece ribar? Aljanna wanda Allah zai ba mu gobe kiyama. Kasuwancin nan sai Allah ya ce mana tuminuna billahi wa rasulihi. Ba wani abu ba ne wanda yake sai kana da jari, sai kana da capital, sai kana da ubangida. A'a, Imani ɗaya za ka yi da Allah, ka yi imani kuma da manzonsa. Sannan na uku, wa tujahiduna fi sabilillahi, ka sadaukar da ranka da rayuwarka na yin jihadi bi amwalikum wa anfusikum, da dukiyoyinku kuma da kanku. Allah ya kaddamar da dukiya kafin kai, ya kaddamar da dukiya kafin jiki. Wani duk abin da za a nema a wajen ba da gudumawa a aikin Izala zai ba da taimako, amma in ka ce masa tashi mu tafi, zai ce bai da lokaci. Saboda haka zai gabatar da dukiyansa, amma jikinsa ba zai iya ba. To idan jihadi za ka yi, dole sai ka haɗa biyu, ga dukiyar, ga me kuma, ga jikin. Dukiya da jiki duka ba da su don addini ya ci gaba. Shi yasa mutane da yawa addini ke masu wahala. Mutum zai iya ba da kansa ta wani ɓangaren, duk abin da aka ce za a yi a Izala za ka shi nan, amma in an ce sa hannu a aljihu a yi kaza, to a nan ne ake rarrabewa. Mutum zai zo ya ce maka, ai kai shugabanmu ne. To iyakacin shugabancin da kake masa na karan kansa, amma baka shugabancin dukiyarsa. Tun ba za ka ce yayi da dukiya yayi ba. To kaga da sauran da'a da biyayya wajen shugabanci. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa dole sai an haɗa biyu, ka ba da kanka, ka ba da dukiyarka. Da wannan Sayyidina Usman ne ya zara a cikin sahabbai, da wannan Sayyidina Abubakar ya zara a cikin sahabbai, da wannan Sayyidina Umar ya zara a cikin sahabbai. In manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira akan a ba da dukiya, su ne kan gaba wajen ba da dukiya. In za a fito a yi jihadi, su ne kan gaba gaba. In ya ce a yi taimako, su ne kan gaba gaba wajen yin taimakon. Amma wallahi duk kusancinka ga shugaban malamai na reshen ku ko na ƙaramar hukumar ku ko na jihar ku ko na ƙasa, idan ya ce ka ba da dukiya don aikin addinin Musulunci ba za ka iya ba, to ka kaddara cewa rabin jikinka ne ka bashi, rabi na tattare da kai. An fahimta? Wannan shine abin da wannan aya take karantar da mu. Zalikum khairul lakum, wannan shine mafi zamantowa alkhairi gare ku wajen ku ba da kanku da dukiyanku ka shukai, in kuntum ta'lamun, in dai har kun san ƙarshen al'amari yadda yake dawowa, samun rahamar Allah yana ƙarƙashin ɗa'a ga jagoranci da addinin Musulunci ya shimfiɗa. In kun yi haka, Allah subhanahu wata'ala ce ya gafir lakum dhunubakum, zai gafarta muku zunubanku, wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, zai shigar da ku gidan da na aljanna wanda koramai ke gudana a ƙarƙashin su, wa masakin tayyibatin, da gidan da je wajen zama wanda yake na kasaita, wanda babu irin su a duniya, fi jannati adni, a cikin aljanna wadda take wajen zama. Zalikal fawzul azim, wannan shine samun babban rabo wanda yake mai girma. Duk yadda ka ƙawata wajen zamanka a duniya, wata rana za a fidda kai cikinsa a je a tona ƙasa a saka. Duk yadda kake da mulki, wata rana za a raba ka da mulkin nan, wani ne zai zo ya hau. Don haka, amma lahira, aljanna, in an shiga an shiga kenan, babu ranar fita. Rahama ce ta Allah wanda ya baiwa bayansa muminai wanda suka yi da'a gare shi a rayuwar duniya. Subhanahu wa ta'ala ce bayan wannan aljannan, Bayan wannan biyayyen da kuka yi a duniya, Allah subhanahu wata'ala ya ba ku wuraren zama wanda suke masu daɗi da kuma gidajen aljanna gobe kiyama, wanda Allah ya ce wannan shine mafi ɗaukaka da daraja. Sai ce wa ukhra tuhibbunaha. Har ila yau a nan duniya ma akwai ɗaukaka da kima wadda kuke sha'awan samu, wadda kuke sha'awan, kuke da bukatan isa gare shi, wadda kuke gurin samu. Wannan nasrun min Allah, taimako ne daga Allah, shi zai sa ya agaza maku ku kai kan samunsa, wa fathun qarib, da kuma buɗe na shiga Makka cikin kwanciyar hankali wanda yake yana nan dab da isowa. Lokacin da ayar ta sauko ko ayoyin suka sauko, ba a yi fatu Makkata ba. Shine Allah ke ba su albishir ɗin cewa daura suke da su samu nasara a buɗe Makka, ta zamanto hannun suwa, ta zamanto hannun musulmai, ta zamanto hannun muminai, ta zamanto hannun bayan Allah waɗanda suke na ƙwarai. Kuma hakan aka yi, aka yi Fathu Makka ta faɗa hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbai. Aka tsarkake ɗakin Allah da bautatawa gumaka, aka maye gurbin da me bautatawa Allah da ikhlasi. Daga wannan shekarar da aka yi Fathu Makka, aka ba da sanarwar cewa duk mushriki wanda yake ba musulmi ba kar ya sake kusantar ɗakin Ka'aba. Wurin ya tsarkaka, duk wanda zai zo aikin haji sai dai ya zo a surar musulunci, amma ba a surar jahiliya ba. Girmama shi da ake a zamanin jahiliya, to yanzu ta kau, za a girmama shi ne a matsayin addinin musulunci ya sa shi ɗaya ne daga cikin arkanul islamil khamsi, rukunan musulunci guda biyar. Za a zo a yi ɗawafi da cikakkiyar sutura, za a zo a yi ɗawafi ana ambaton Allah, za a zo a yi ɗawafi a yi sa'ayi da suna an sauke farali na aikin hajji. An fahimta? Kuma daga wannan lokacin abin mamaki, tun da aka yi Fathu Makka ba a kai rabin ƙarni ba sanda musulunci ya shi duniya. Aka ci Kisra, aka ci Kaisara, aka ji manyan-manyan ƙasashen dauloli na Rumawa, dauloli na masu bautan wuta suka fada hannun musulmai a cikin shekarun da ba su wuce 50 ba bayan fatu Makkata. Don haka musulunci dinu ne yantashiru bi quwwatihi zati. In dai addini na gaskiya haka zaka ga yana tafiya yana ya ɗauka wutar daji, amma farkonsa yana shan wahala, yana shan wahala. Da haka gaskiya take, kafin a karɓe ta aiki ne, kai da kake da ita sai ka ji kaman za ka jefar. To amma in ka daure sai ka zo ka ci gajiyar rikon gaskiyarka. Ko baka san ko ina ba, ko baka samu misali a ko ina ba, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ishe ka misali. Ba mu kai shekara 50 da kafuwar wannan ƙungiyar ba a yanzu, kaɗan ya rage, shekara 46 ne ko da bakwai. Amma in ka ɗauko farkon safiyarta da yanzu ɗai ne? Ɗai ne? Ɗai ne? Ba ɗai ba ne. Don haka ta zamanto malam ke cewa dawa da ke birni. A yanzu ko baka tare da Izala a zuci, dole ka zamanto tare da ita a baka. Allahu akbar, Allahu akbar. Da zunnan Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya tura mu, muka je munnawa basarake na Kundai, ambassador Alhaji Yahaya Kundai. Wallahi lokacin da yake mai da jawabi, in ka san tarihin Izala sai ka zubda kwalla. Daga cikin abin da ya faɗa wanda ya dace da wannan bayanin da muke, ya ce a yanzu da yawa mutane sun aje shirme da kulungoto gefe, amma ba su fito ƙarar suka ce su ‘yan Izala ba ne. Amma sun narke da Izala suke komi. Ya ce to lokacin da Izala ta fito haka ake kyamarta. Ya ce a matsayina na dattijo wanda ya san jiya da ni aka kafa ta, ina daɗa ba ku shawara ku jajirce ku tsaya akan gaskiya. In Allah ya yarda Allah zai taimake ku. Kun ga wannan misali ne irin wanda muka karanta a yanzu. Ita gaskiya yaɗuwa take, don haka ko da ka kita da safe, to da yamma za ka dawo ka ce ita kake nema, ina take ka ɗauka. Aya ta ƙarshe, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarallahi. Ya ku waɗanda kai imani, ku zamanto masu taimakawa addinin Allah. Kama ƙala Isa ibn Maryama man ansari ila Allah.
Lil hawariyin.
Kama ƙala Isa ibn Maryama lil hawariyin man ansari ila Allah. Kamar yadda Isa ɗan Maryam yake gaya wa sahabbansa hawariyun, wa zai zo ya agaza man a agaza wa addinin Allah a kai shi tudun na tsira. Hawariyun su ne sahabban Annabi Isa, kamar yadda ake kira sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahabbai, amma na Annabi Isa ana kiran su hawariyun. Me yasa suka siffanta da wannan? Al'umma ce wanda suke son sa fararen kaya, duk inda ka hango su kamar belbela. Wannan sifa ce ta mutumin ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin suturan da ya fi so akwai fararen kaya. Kuma da yawa daga cikin al'ummarsa a yanzu akwai wani duk yadda kai da shi bai da wani launi a kayansa in ba fari ba. Hula fari, riga fari, takalma fari, mota fara. To wanda ransa ya ɗamfaru akan son farin abu, to akwai alamar imani tattare da shi. Waɗannan sifofi ne na wato mabiyan Annabi Isa alaihi salam. Qala al-hawariyuna, su waɗannan mabiyan sannan suka ce nahnu ansarullah, mu masu agazawa addinin Allah ne, ya nabiyallahi, ya Isa ibn Maryam. Fa amana ta'ifatun min bani Isra'ila, wasu shashi daga cikin jama'ar bani Isra'ila suka yi imani, suka yadda da abinda shi Annabi Isa ya taho da shi. Wa kafara ta'ifatun, wasu kuma suka kafirta, suka butulce, suka ƙi yarda da Annabi Isa, da abinda Annabi Isa ya taho da shi. Allah ya ce fa ayyana alladhina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahirin. Nan muka taimakawa, muka agazawa waɗanda suka yi tsayin daka akan kiran Annabi Isa alaihi salam akan abokan gabansu, suka zamanto kuma sun waye gari su ne waɗanda suke masu rinjaye akan maƙiyansu, akan maƙiyan addinin Annabi Isa alaihi salam, suka zamanto tasu ake ji ba ta waɗancan ba. Don haka na kullum idan kana riƙe da gaskiya to kai ne a sama. Kar ka gaji, kar ka rena kanka, kar ka wadatar da kanka. Gaskiya ɗaci gare ta, faɗinta sai wani da wani, rikonta garwashi ne. Rikon gaskiya sai wanda ya daure, sai wanda ya imani, sai wanda Allah ya keɓantar da shi daga wato talalabuwa na halaka, shi ke iya rikon gaskiya, shi ke iya faɗin gaskiya, shi ke iya aikata gaskiya a duk inda yake. Ubangiji Allah madaukakin sarki, sura ta ƙare, mun zo ƙarshen inda za mu aje wannan karatu namu na bana. Ta fatan abinda Allah subhanahu wata'ala ya kaddare mu da faɗi in daidai ne, dace ne daga gare shi, Allah ka ba mu ladansa. In kuma kuskure ne, to Allah daga gare mu ne, ka gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan rana inda muka haɗu domin shaida rufe wannan tafsiri da malam ya gabatar mana na tsawon wata guda a wannan gari namu na Tilden Fulani. A bana, a bisa wakilci na shugaban majalisar malamai na ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, khalifan malam na farko, shugaban majalisar malamai na ƙasa, inda cikin tsare-tsare na wannan ƙungiya a bana Allah ya kaddara malam ya turo mana shugaban majalisar malamai na jihar Filato, kuma ɗaya daga cikin manya-manyan jagorori na majalisarsa, a Sheikh Dr. Hassan Abubakar Dikko, wanda ya gabatar mana da karantarwa a wannan kujera tun ranar 2 ga watan Ramadana zuwa yau 26 ga watan Ramadan. Da alarammansa Hafiz Abubakar A. Abdullahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya musu sakayya da aljanna. Abinda muka saurara daga gare su, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon sanyawa a cikin ayyuka. Kurakuranmu Allah ta'ala ya gafarta mana. Alhamdulillahi, ba tare da bata lokaci ba, lura da tuni manya-manyan bakinmu da jagororinmu sun riga sun halasto wannan guri domin shaida wannan rufe karatu da malam zai gabatar a yau. Insha Allahu, da wannan za mu fara gabatar da program na rufe wannan tafsiri a bana, inda abu na farko a ajanda shine budewa da addu'a, inda alhamdulillahi ina farin cikin gayyatan ɗaya daga cikin wato alarammominmu na wannan gari ya zo domin ya buɗe mana wannan wuri da addu'a. Kuma malumanmu, ina gayyatan Hafiz Abubakar Musa Al-Yamani, da shi ya gabatar da tafsiri a wannan gari a wani ɓangare na sashin tafsiri na mata, kuma mataimakin coordinator na wannan reshe. Akaramkumullahu, bismillah. Okay. Addu'a, addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah, muna roƙonka wannan Ramadan da muke ciki, abinda muka koya na darussa da kiyamu da azumi, Allah muna roƙo ya karɓa mana. Allah ka ba mu ikon ci gaba da kyawawan ayyuka. Malaman da suka karantar da mu karatu da muka saurara da fassarar Alƙur'ani, Allah ya saka malaman da alkhairi, da wanda aka yi a kowane wurare, Allah ka ba mu ikon saka shi aiki. Allah ka sa Qur'ani ya zama hujja a gare mu. Jagororinmu na addini da kuma na gwamnati, muna fata Allah ka taimake su. Wanda suka riga mu gidan gaskiya cikin maluman mu, Allah madaukakin sarki muke roƙo ya ji kansu, ya gafarta musu. Mu'assisin wannan ƙungiya, Mahmud Sheikh Ismail Idris, tare da malamin sa da tauhidi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, muna fata Allah ya kai haske kabarin su. Jagoran mu na ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna fata Allah ka taimake shi, ka ba shi kariya, ka ƙara mai lafiya da hangen nesa da mataimakansa dukkan ɓangarori. Allah ya sa Qur'ani ya zama hujja a gare mu yawma la yanfa'u malun wala banun سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, wannan shine budewa da addu'a daga bakin Hafiz Abubakar Musa Al-Yamani. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Alhamdulillah, ina farin cikin gayyatan Hafiz Abdul Jabbar Usman ya zo ya karanta mana ayoyi guda biyu daga cikin Alkur'ani mai girma, ɗaya daga cikin tawaga da suka yi tarako malam tun farko har zuwa yau. Allah ya saka da alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد، هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟ طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, mun saurari karatun Alkur'ani mai girma daga bakin Alaramma. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Abu na gaba shine, alhamdulillah, kamar yadda muke gani ga iyayenmu, malumanmu, jagorori da iyaye na ƙasa sun riga sun halasto, ga sunan a zaune, inda ina farin cikin gabatar da shugaban majalisar malamai na ƙaramar hukumar Toro kuma walin Tilde, Ustaz Usman Yusuf Tilde. Akaramukallahu, muna maka barka da zuwa. Alhamdulillahi, bayan shi akwai shugaban majalisar malamai na wannan reshe na mai albarka, Ustaz Abdullahi Abdulmumin Adam, shi ma muna tare da shi a wannan guri. Sannan akwai shugaban gudanarwa, Alhaji Ibrahim Abdulrahman. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa rayuwa albarka. Cikin manya-manyan baki wayanda suka samu halartar rufe wannan tafsiri a yau a cikin wannan dare mai albarka, akwai former commissioner of education na wannan jiha tamu mai albarka na Bauchi State, ba wani ba ne, shine Dr. Ali Usman Tilde, shi ma muna tare da shi. Ranka ya daɗe, muna maka maraba da zuwa. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Bayan shi, alhamdulillahi, muna tare da Chief Imam na ɗaya na JNI, Jama'atu Nasrul Islam na wannan gari na mai albarka, shine Dr. Muhammad, Dr. Abubakar Imam. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi.
Dr. Muhammad Imam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa rayuwa albarka, ya saka da alkhairi, ya ƙara lafiya. To, alhamdulillahi, da sauran akwai manya-manyan jagorori da arɗoɗi wanda ina iya hangan Arɗo Garire Alhaji Abubakar Lamingo, kuma shugaban kwamitin jange dure na wannan gari na mai albarka, wanda akwai Arɗo Lawal, shi ma muna tare da shi a wannan guri. Sannan kuma akwai ɗaya daga cikin wakilin gida, manya-manyan gidajenmu na wannan gari na mai albarka, wato gidan family na Alhaji Yan Biyu, ba wani ba ne, shine Alhaji Ahmad, shi ma muna tare da shi a wannan guri.
Ƙarfe 9.
Ɗan kai daɗe, muna maka barka da zuwa, wanda wakili ne daga gidan Alhaji marigayi wato Yan Biyu, Alhaji Hassan Yan Biyu, wato gidan Ɗan Madami kenan. Allah subhanahu wataala ya kara wa rayuwa albarka. Sannan akwai maji daɗin Tilde Alhaji Abdul Wahab, shi ma muna tare da shi a wannan guri. Sannan manya-manyan baƙi da malam ya taho da su a wannan wuri mai albarka. Na farko akwai Alhafiz Aliyu Abdul Wahab, mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Plateau, kuma alaramman marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, muna tare da shi a wannan guri. Akaramukallahu, Allah ya kara wa rayuwa albarka. Shi ne wanda yake taimakawa malam a ofis a majalisin malamai na jihar Filato. Allah ya saka da alkhairi. Bayan shi, alhamdulillah, akwai Ustaz Tanimu Aliyu, sakataren majalisar malamai na jihar Filato, shi ma muna tare da shi a wannan guri. Akaramukallahu, Allah ya kara wa rayuwa albarka. Bayan shi akwai Alhaji Shehu Usman Fasakai, mataimakin shugaban gudanarwa na biyu na jihar Filato, shi ma muna tare da shi a wannan guri. Dan kai daɗe, muna maka barka da zuwa. Sannan akwai Alhaji Ibrahim Muhammad Yawa, ma'aji na ƙungiya na jihar Filato, shi ma ya samu halartar wannan guri. Sannan akwai Honorable Muktar Ahmad Muhammad, sakataren kuɗi na ƙungiya na jihar Filato. Sannan akwai Honorable Shehu Inuwa Galadima, organizing secretary na wato ƙungiya na jihar Filato. Sannan kuma akwai Alhaji Audu na Audu Umar, mataimakin sakataren kuɗi na jihar Filato, da sauran 'yan tawaga wanda lokaci ba zai ba mu daman mu gabatar da su ɗaya bayan ɗaya. Akwai alarammomi, akwai ƴaƴa ga shi malam da yake gabatar mana da wato wannan tafsiri. Dukkan kowa a bisa matsayin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, lura da lokaci, muna masa maraba da zuwa. Sannan kuma akwai kansila na wannan gunduma na Tilde, Honorable Nazif Musa Tilde, shi ma yana cikin wanda suka samu zuwa, muna maka barka da zuwa. Alhamdulillahi, ba tare da bata lokaci ba, kai tsaye za mu ci gaba da ajanda na gaba, wanda shine jawabi na wato maraba da baki daga bakin shugaban gudanarwa na wannan reshe mai albarka, Alhaji Ibrahim Abdulrahman, dattijon alkhairi, Allah ya kara wa rayuwa albarka. An kai daɗe, bismillah. Sannan akwai shugaban Jama'atu Nasrul Islam na wannan gari namu na Tilde, wato shine Malam Yusuf Maza. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Ɗaya ne daga cikin masu anguwanni a wannan gari namu.
Allah ya saka da alkhairi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم. الحمد لله, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komi, wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan masallaci don gabatar da rufe wannan tafsiri na Alkur'ani mai girma a wannan shekara, wadda wannan babban malami namu ya zo ya karantar da mu fanni daban-daban a cikin Alkur'ani mai girma. Na farko muna yi wa malam da shi da alarammansa addu'o'i na fatan alkhairi. Kafin in ce komi, akwai wasu madda guda biyu wanda malam ya ɗabbaka su a wannan karatu, amma ba duk kowa ya fahimce shi ba, musamman sai kamar irin wanda suka ɗan san jiya suka san yau. Musamman malam ya cika mai cika alkawari, abin da yanzu ya karanci a cikinmu. Tabbas tun da ran da aka yi alkawari da malam ya taho karatu, duk ranar da aka ce zai zo sai kafin tara ya shigo cikin garin Tilde a cikin wannan kwanukan gaba ɗaya. Sai jajircewa, malam jajirtacce ne, kan a samu mai shekaru irin nasa ya sha ruwa a Jos, ya zo ya karantar da al'umma ya koma, to wallahi sai na jira. Wannan abu na ajiye shi, dukkan al'ummar da suke nan mu ɗauki izina, musamman mu musulmai, kan cika alkawari da jajircewa akan abin da ya shafi aiki na addinin musulunci. Malam, muna maka addu'a na fatan alkhairi, yadda karantar da mu waɗannan kwanuka, Allah mai da kai gidanka lafiya. Sa'an nan baƙi wa'anda duk suka zo da nesa da kusa, shi Malam Adam ya riga ya musu maraba, musamman jagororin mu jihar Plateau. Ran da aka buɗe wannan tafsiri sun rufo malam baya da su aka zo aka buɗe tafsirin nan. Sannan ɗaiɗaikun su kullum za su zo don sauraron wannan tafsiri su rufo malam baya. To gashi yau kacokan ɗinsu sun zo. To muna muku barka da zuwa, muna muku addu'o'i na fatan alkhairi akan wannan zumunci da ɗa'a wanda kuka yi. Muna roƙon jama'ar Tilde ga baki ɗaya, jama'an da suke gunduman Tilde sun ba da haɗin kai, musamman matasa. A kullum masallacin nan sai ya cika ya batse don sauraron malam. To malam, alhamdulillah, muna mika ƙoƙon bara, Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana muna raye. Jama'ar musulmi, Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Ina roƙa mana Allah ya tsare mu, ya tsare mana addininmu, ya tsare mana imaninmu, ya tsare mana zuri'anmu, ya sa mu gama duniya lafiya. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun saurari jawabin maraba da baki daga bakin shugaban gudanarwa Alhaji Ibrahim Abdulrahman, Allah ya saka da alkhairi. Abu na gaba wanda za mu gayyata ya zo domin sanya albarka a wannan mahaɗa tamu a cikin wannan dare mai albarka shine wakilin gidan Alhaji Hassan Yan Biyu and family, ba wani ba ne, shine Alhaji Ahmad Muhammad, kamar yadda na gabatar. Allah subhanahu wataala ya ƙara wannan gida albarka, gudunmawa da suke baiwa addini, Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Wanda wannan masallaci da aka gabatar suna ɗaya daga cikin wanda suka fi kowanne ba da gudunmawa mai tsoka, Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Dan kai dare, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan abin da zan faɗa saƙo ne daga kalifan mahaifinmu Malam Hassan ‘yan biyu, Allah ya masa rahama. Yana farin ciki da godiya wa babban malamin da aka turo mana nan. Ya ji daɗin karatunsa, Ya saurare shi dan ana tura masa a WhatsApp. Yana masa addu'a Allah ya karɓi aikinsa. Abin da ya karantar da mu kuma Allah ya bashi ladan. Allah ya haɗa mu a aljanna firdausu ga baki ɗaya. Yana addu'a wa sauran malamanmu na reshe da ƙoƙarin da suka yi suke kai akan wannan aikin addini. Yana musu addu'a Allah ya ƙara musu basira, Allah ya ƙara musu haƙuri da jama'a, don hidima da jama'a sai a hankali. To yana musu addu'a su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Mutanen da suka hallara a nan da waje da yana musu addu'a, yana farin ciki da su, yana ba ku haƙuri kullum ba ku ganinsa, sai dai ku zo ku tsaya a madadinsa. To yana ba ku haƙuri, wata rana za ku gan shi insha Allah. To har yanzu dai a madadin wannan gidan na Malam Hassan ɗin marigayi, muna roƙo a rufewa, muna roƙon addu'a, a musu addu'a, a musu addu'a, dan su suka samu a wannan hanya suka tafi suka bar mu. Mu kuma muna ƙoƙari da namu da ba namu ba, Allah ya sa su a wannan hanya ta addinin musulunci. Aikin da muka yi Allah ya karɓa mana aikin. Allah, aikin da muka yi Allah ya karɓa mana aiki. Muna addu'a Allah ya sa muna cikin wanda Allah ya yanta su a cikin wannan wata. To na biyu, kwamitin marayu da sabbin shiga addinin musulunci, da mun ba su 50,000 sadaka. To yanzu mun ƙaro 50,000. To muna fata shugaban kwamiti akwai kuɗi cash su zo su karɓa hannuna. To a ƙara mana addu'a, a ƙara wa iyayen mu addu'a. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wannan gida na marigayi Alhaji Hassan Yan Biyu, ya ƙara musu albarka, shi kuma Allah ya gafarta masa. Sun baiwa kwamitin marayu da sabbin musulunta ƙarin gudunmawa naira 50,000 bayan 50,000 da suka bayar a lokacin da aka gabatar da launching, kenan sun ba da naira 100,000 fi sabilillahi. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Abu na gaba shine insha Allah za mu saurare jawabi daga babban bako na musamman wanda zai sanya albarka a wannan mahaɗa tamu. Ba wani ba ne, shine Dr. Aliyu Usman Tilde, former commissioner na ilimi da ilmantarwa na wannan jiha tamu ta Bauchi. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, gudunmawa da ake baiwa addini da al'umma, Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Allah sabbina ne, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ina mika godiya ga babban malaminmu wanda ya yi tafsiri a wannan masallaci da kuma bakin da ya taho da su da kuma malamanmu na nan cikin gari da shugabanni da kuma kafacin jama'an da suka zo nan. Hakika Ramadan lokaci ne da ake samu sau ɗaya a shekara. Yana da wuya a samu wani lokaci da za a samu kwana 30 ana tara mutane haka kuma ba su gaji ba. Wannan yana daga cikin mu'ujizozin wannan wata mai albarka. To kuma a samu mutane daga wani waje su zo su karantar, shi ma tsari ne mai kyau wanda aka fito da shi saboda a samu cuɗanyar ra'ayi da kuma ƙarin wayewa. Idan aka bar mu a ƙauyenmu kawai nan Tilden Fulani, ko da ke Tilde yanzu ta wuce ƙauye, To ideas ɗinmu za su tsaya ne kawai a nan, amma idan ana kawo malamai daga waje za su kawo mana sabon karatu muna ji. Alhamdulillahi, Tilde tana bunƙasa. Satin da ya wuce na je gaida wani can wajen unguwar sarki, sai na tsaya ina al'ajabin tsohon masallacinmu shi kaɗai na Tilde. Daga a lokacin ina yaro ina ganin sa kaman wani babban abu ne sosai, amma yanzu da na sake bi ta wajen sai na ga da duk Tilde anan take taruwa. To yanzu ana da masallatayya manya-manya da kuma wasu wanda ba su kai su ba, duk ana juma'a a ciki, kuma duk da haka kusan za a ce sun kasa wa Tilde. So Tilde ba ta girma a ƙasa, amma kuma tana ƙaruwa a jama'a. Wannan idan ba an yi manajin ɗinsa da kyau ba zai jawo matsaloli da yawa. Haka kuma ake da shi a cikin Najeriya. Babban matsalar Najeriya, yawan mu wanda kuma ba a shirya tsarin tarbar wannan yawa da cimma bururrukan wannan yawan ba. Samari da sauransu suna nan suna ta tasowa, babu cikakken ilimi da ya kamata, kuma babu ayyukan yi, sannan babu abubuwan moriya na jin daɗi. Jama'a waɗanda aka baiwa amana saboda su tabbatar da sun yi wannan tsari wanda zai tarbi duk wanda ya zo ya yi rayuwa mai kyau, sun bige da sata ta dukiyar al'umma. Kusan kowa sai dai wanda Allah ya kiyaye, kalilan daga cikinsu akwai wannan ciwo tattare da su. To muna fata kuma muna kira musamman a wurare irin waɗannan, dama ne da malamai suka samu, su ne kaɗai suka rage mana da za su faɗa a ji. Dama ce suka samu wanda za su cusa tsoron Allah a cikin jama'a. Wannan tsoron Allah shine kaɗai zai iya hana mutane bin son zuciyarsu. Kuna ganin waɗanda ba su da wannan tsoron Allah irin laifuffuka manya-manya wanda suke yi. To kuma dan me? Saboda suna da ƙarancin ilimi, suna da ƙarancin takawa. So malam, muna godiya sosai, kuma muna fata ire-irenka, fata ta ce da kuma ta gwamnati da kuma duk wani wayayye kan cewa munasabobi irin waɗannan za a rika amfani da su wajen sawa jama'a tsoron Allah da kuma tausasa zukatansu, saboda mu samu mu zauna lafiya. Allah kuma ya taimake mu duka, Allah kuma ya nuna mana baɗi muna cikin masu azumin wannan wata ɗin, da kuma shi ma malam Allah ya ƙara masa lafiya da kuma yawan shekaru. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari jawabi na musamman daga bakin Dr. Ali Usman Tilde, former commissioner na ilimi da ilmantarwa na wannan jiha tamu ta Bauchi. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Alhamdulillahi, wanda za mu gayyata ya gabatar da jawabi na gaba shine Chief Imam na JNI, Dr. Muhammad Imam, shi zai zo domin gabatar da jawabi. Dr. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko dai muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, ayi haƙuri mura. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu aron rayuwa. Mun ga farkon Ramadana, mun ga tsakiyarsa, gashi muna ganin ƙarshensa. Irin ibadoji da muka gabatar a cikin wannan wata, Allah ya karɓa mana.
Irin wa'azoji da muka ji wanda malamai suka mana, Allah ya sa mu aiki da shi. Domin matsalar ƙasar nan, matsalar mu ba yawan wa'azi ba ne, ba rashin wa'azi ba ne, aiki. Inda wa'azin da ake a yanzu yana ana aiki da shi, to da wannan ƙasa ta zamo kamar wani alam mala'iki. Domin me? Domin wa'azi ake dare da rana. A masallaci ana yi, ana keɓanta lokuta da wurare ana yi, sannan wayoyin mutane suke na tankar da ayyuka wa'azoji. Saboda haka babban abin shi ne mu yi ƙoƙari mu yi aiki da abin da ake karanta da mu. Domin kullum ci gabanmu shi ne a samu nagarta, musulmi nagartacce. Ina wata ana ganewa. Nagarta ta fi kome a cikin al'amari. Malam Bahaushe yana cewa da haihuwar yoyoyo gara ɗaya ƙwaƙwara. Saboda haka kada yawanmu ya zama ba quality. Kullum ana gane ci gaban al'umma idan an samu nagartan mutanen al'umma daga mataki na gida, na gari, na anguwa, na ƙasa. Amma in an samu quality ɗinsu, nagartansu ta yi kaɗan, to sun ci baya. Saboda haka mu yi ƙoƙari muga cewa muna amfani da waɗannan wa'azoji da ake yi, ba mu ji kawai mu bari ba. Saboda haka a samu musulmi mai amana, a samu musulmi mai adalci, kamar yadda duk ya bayyana yanzu. A samu musulmi mai kunya, wanda ko bashin ka ya ɗauka zai biya ka.
Alhaji Muhammad.
A samu musulmi kuma mai gaskiya. Ayyukan asha da ake aikatawa yau mun sani a ƙasar nan, sata ne, shaye-shaye ne, yaɗa shaye-shaye ne, yana nan da yawa. Kuma mu yi ƙoƙarin mu cewa muna yaƙi da wannan abin, domin kullum abin da ake gaya mana kenan. Shi musulunci abubuwa guda biyu ne, ɗaya baya isa ma ɗaya. Dole ne abin da Allah ya umarni da shi a riƙe shi, a yi shi gwargwadon iyawa. Abin da Allah ya hana kuma a hannu. Sai an haɗa waɗannan abubuwa guda biyu musulunci kan mana. Sannan abu na ƙarshe da zan mana faɗakarwa a kansa shine niyya. Niyya, Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisin Umar wanda Buhari da Muslim sun rawaito shi, cewa innamal a'mal binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Ba wani abu ne aiki ba, niyya, ba wanda za mu gani physically a idonmu, wannan abu ne na zahiri wanda za mu ma kyakkyawan zato kana aiki na alheri, amma abin da yake cikin zuciya, niyya, Allah shi ya san shi. Saboda mu yi ƙoƙari duk abin da za mu yi, mu yi niyya mai kyau, domin Allah yana duban abin da ke zuciyar mu. In mun duba hadisin Abu Hurairah, Annabi yana cewa Allah baya duban halittar ku da surar ku, yana duban zukatanku ne da kuma niyyar ku a wajen ayyukan. To mu yi ƙoƙari mu sa ikhlasi cikin duk abin da za mu yi, sannan mu yi ƙoƙari mu zamo muna amfani da wa'azojin da ake yi. Wannan shine amfanin wa'azi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Imam Dokta, Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara lafiya, ya ƙara wa rayuwa albarka. Alhamdulillahi, abu na gaba wanda za mu saurara Domin gabatar da jawabi shine shugaban majalisar malamai na ƙaramar hukumar Toro, Ustaz Usman Yusuf Walin Tilde. A karan kwallahu, bismillah.
Eh, ai ni ne na ƙarshe.
Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Farko muna yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya mana baiwa da ƙaddarar rayuwarmu ta sake maimaituwa zuwa cikin wannan dare mai albarka, wuni na 26 ga watan Ramadana, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina shekara ta 1446, wanda ya daidai da 26 ga watan uku miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam kamar yadda aka kaddara shekara ta 2025. Muna sake godiya ga Allah subhanahu wataala wanda
bai kamata ba
ya ba mu dama wannan tafsiri aka buɗe shi kaman jiya ko shekaran jiya in ƙasashe a ido. Shi har yau Allah ya sa an haɗu a cikin wannan masallaci mai albarka ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka wace Allah subhanahu wata'ala ya kaddari a Sheikh Ismail bin Zakariya ya assasa don karantar da mutane Alkur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma littattafan shari'a na malamai magabata domin samun makaman bauta wa Allah cikin sauƙi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yafe wa malam kurakuransa, ya kai haske kabarinsa, ya yi albarka wa zuriyarsa da almajiransa, almajiran almajiran almajiransa har zuwa kanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala malaminsa wa malaminmu kakanmu a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah subhanahu wata'ala ya haske kabarinsa da irin su Sheikh Usman bin Fodiyo da magabata a faɗin duniya wanda suka yi aiki wajen yaɗa musulunci.
bayan shugaban malamai
Allah subhanahu wata'ala ya kai haske kaburburansu. Na bayan nan cikin mataimaka wanda suka yi aiki na a zo a gani akan wannan karantarwa mai albarka, sa'i na ƙasa a Sheikh Sa'id Hassan din, kuma uban matasa, mataimakin malam na biyu, Allah subhanahu wata'ala ya kai haske kabarinsa, ya albarka wa zuriyarsa, almajiransa, Allah subhanahu wata'ala ya yi wa iliminsu albarka da mu baki ɗaya. Kuma muna addu'a ta musamman ga shi jagoran mu a yanzu, khalifan malam ɗin, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, waɗanda dottijo, Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah ka daɗa kare shi, Allah ka ƙara wa albarka a harshensa bisa abubuwan da yake faɗa kuma ana ganewa kuma ana aiki da shi gwargwadon hali. Alhamdulillah, tunda a gurguje akramukumullahu, farko abinda zan faɗa a wannan kujera taka shine addu'a Allah subhanahu wataala ya saka maka da alheri, Allah ya ƙara wa karatunka albarka, malamanka da iyayenka wanda suka rene ka, ka samu wato baiwa na kaiwa wannan matsayi, Allah subhanahu wataala ya saka musu da alheri. Kuma aikin da kuke yi wajen jagoranci na bunƙasa wannan da'awa tamu mai albarka ƙarƙashin Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara muku taimako a dukkan matakan da muke da su. Akwai majalisar gudanarwa ƙarƙashin Sheikh Nasiru Abdulmuhyi, akwai agaji ƙarƙashin Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da sauran jagorori da matakai da muke da su na jihohi daban-daban da ƙananan hukumi da rassa da unguwanni. Allah ya taimake ku bisa wayannan ayyuka. Haka nan na addu'a ta musamman ga alarammanka wanda kuka yi wannan aiki tare. Alaramma, Allah ya biya ka, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya ƙara wa karatunka albarka, Allah ya kai ka lokacin da kai ma kai ne kake wata kujeran ta tafsirin, domin kila bayan mu ku ne, inda mu tafiyar ta yi nisa, muna kallon ku, ku ne magadan guraren. To Allah ya yi ƙarawa rayuwa albarka, ya ji kan mahaifinka.
Akarmakumullahu, kamar yadda muka gabatar lokacin budewa, a mutanen Tilde dai, kamar yadda kai ma ka faɗa, mun ji tsakani da Allah, duk wanda ya zo tafsiri nan to yakan so ya sake zuwa, saboda irin haɗin kan da mutanen Tilde da suke da shi akan duk malamin da aka kawo. Kowa ya zo yana son ya maimaita Tilde. Idan Allah bai kaddara ba, to shi kenan, sai a yi gaba da shi. Wani kan ma in ya zo mukan sake, ba za ma mu kwaɗayi ko tunanin ko kila zai yi gaba ba, sai a hankali kawai mu ji ya yi gaba, bai dawo Tilde ba. To mu fatan mu iri wannan karantarwa da kai, kuma iri yadda mutane suka ba da haɗin kai, musamman matasa, ba su kalli farin gashin ka ce sai da matashi ne dan uwansu ba, suka saurare ka. Kuma ina bibiyan ka nima kullum ina dawo yana saurare ka. Gaskiya irin karantarwar da kai an fahimta sosai, an samu karuwa sosai. Allah subhanahu wataala ya biya ka. Mu kuma da muka saurari wannan karatu, ina jan hankalinmu musamman a wannan ƙarni namu, gaskiya a yi ijtihadi a dinga sa karatuttuka da wa'azuzzuka da nasihun da malaman nan suke yi, domin haka ne kawai amfanin sauraron su, haka ne kawai amfanin hidiman da ake yi domin a samu a gudanar da wannan aiki. Domin wamal ilmu illa al'amalu bihi, aiki da ilimi shine ilimin, amma ko an yi ilimin da ba a yi aiki da shi ba, ya dawo da shi da mai maras ilimin abu guda. Don haka don Allah a sako bayanan da malaman nan suke mana cikin dukkan kai da kawowanmu a fannoni da muke hada-hada iri daban na rayuwarmu na duniya da na lahira, mu tabbatar da karatuttukan nan muna sa cikin aiki. Kila hakan zai iya taimakon mu wajen samun natsuwa kamar iri yadda doktor ya faɗa ɗazu, da kuma kwanciyar hankali da walwala da kuma ci gaban arziki a wannan ƙasa tamu. Kuma a sanya shi a aikin ne kamar yadda aka yi bayani. Tsakani da Allah akwai abubuwan da ya kamata gwamnati su lura da shi, musamman aiki irin na ƙungiyoyin addini da suke yi a ƙasar nan a yanzu. To abu ne wanda da ya kamata gwamnati ta karkata gaba ɗaya akan ayyukan da suke yi, domin ba ƙaramar guduma suke ba wa gwamnati ba. Akwai lokacin da aka shirya wa gwamnati zanga-zanga a ƙasar nan, ko malaman su suka yi ta kai da kawowa, kada a yi zanga-zangan nan, kar a yi zanga-zangan nan. Mutane suna gani kaman abubuwa ne daban, a ce an ba su kuɗi, an yi waye, abubuwa iri-iri. Gaskiya irin wayannan ayyuka da ake yi, wanda ake haɗa taro da sisi a yi shi, to yana da kyau gwamnati musamman ta arewacin Najeriya ta shigo ciki, a ce hidiman tafsirai gaba ɗaya ita take ɗaukar nauyinsa. In an yi haka to an kyauta gaskiya tsakani da Allah, domin malaman nan suna ba da iya gudumawa. Allah ya biya su, Allah ya saka musu da alheri. Na gaba shine ga kuma alarama yana tsaye, kuma ni ma na san lokacin takaitacce ne. Gaskiya ina addu'a ta musamman ga reshen Tilde da kuma kwamiti na tafsiri da ake da shi da sauran jagorori na wannan reshe. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ƙara mana ci gaba a wannan gari namu, Allah ya ƙara mana haɗin kai, ya hana mu ƙiƙi juna da hasada wa juna da mugunta wa juna. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon wato faɗawa junanmu magana ta gaskiya, hana mu ƙarya wa junanmu da yaudarar junanmu da ha'intan junanmu. Allah ka ƙara ma wannan gari zaman lafiya da albarka. Akar makallahu, kaga mu yadda kyakkyawan haɗin kai yake. Yanzu ga liman na jama'atu gashi nan, ga shugaban jama'atu, ga ɗan agajin jama'atu a bayan ka, ka gan shi kaman soja. Malam, ba mu da matsala, muna zaune lafiya. Duk rigiman da haka ake yi to baya shigo mana tun nan Tilde, sai dai a in ya faru a shafa shi sama sama a yayi gaba ya mutu, baya rayuwa dindindin. Muna fata malam, ai ka gani da idonka. Sai dai wani abin da yake tafiya malam, shi za ku dage a kansa yanzu a mimbarori na ƙasa, shine amfani da ƙabilanci. Duk inda ka je sai ka samu ana amfani da ƙabilanci, ko na yanki, ko na harshe, ko na garuruwa, ko na jiha, da abubuwa irin wanda suka yi kama da wannan. To shi ko matsalan ƙabilanci da na aƙida yana shigan zuciyar ɗan adam, cire shi ba yana da wahala a jikinsa, yana ga ko ya mutu ma ya mutu shahidi ne, in dai akan irin wannan harka ne. To wannan shine za ku taimaka mana malam, kuma Allah ya maimaita mana kai, Allah ya sa ka sake dawowa Tilde domin ci gaba da dora wannan karatu naka.
Allah ya sa wannan maganan, ko da yake za mu je ƙasa, in Allah ya yarda malam zai yi a bakunanmu na neman maimaici in Allah ya yarda a gaisuwan sallah. Zan takaita tun da lokaci ya yi nisa kuma na ta nuna mun lokaci ya yi. Allah ya yi albarka, Allah ya mai da ku gida lafiya malam. Sai dai irin gidajen da aka ambata na Alhaji Hassan ɗin. Malam, gida ne mai babban tarihi tun marigayi yana raye. A Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, gidan yake hannun ƙungiyar Izala a reshen Tilde. Sai abin da aka yi, ni kaina na fara zuwa tafsiri na ƙasa a Wasai, da na dawo ni aka maida a gidan, sai da na shekara 6 kafin na bar wajen. Kuma sanadiyan zamana wajen aka gina masallaci na hamsu salawati wanda har juma'a an nema ya dawo, aka gina tahfizul Qur'an a wajen wanda yawanci su Sa'adu Dalam ɗin nan a wajen aka yaye su. To bayan Allah nan tun da ake ba su daina, a gurin su ma aka yi kwaikwayi wani abu wanda ake yayin sa a Tilde yanzu, wane and family su haɗo kuɗin su su ambaci babansu ko babbansu su ba da gudumawa. Yanzu kusan an kwaikwaye su a irin wannan aiki tun da aka fara. Kuma a gidan ne aka yi chief launcher yayansu ɗan madami na farko tun 91 wanda aka yi lokacin Izalar tana haɗe a primary children, lokacin da za mu sa foundation na gina masallacin nan, shi ya chief launcher. Kuma ba su fasa wannan aiki ba, har yau suna nan suna yi. To akwai ire-iren su, irin su gidajen su mahaifin shi Alhaji Muhammadu da muka yi magana da kai da shi yanzu, wanda irin tukuru aiki da suka irin su Abdul Hajji Abdul Karim da makamantansu suna nan, babu lokacin da zan ambata maka su. Dai da Allah ya sa a Tilde ka zauna, kila da na je masaukin ka irin wannan abubuwa duk da na fayyace maka. To amma Allah ya yarda da ka fara zuwa Tilden za ka san komai kafin ka dawo marratan saniya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Wannan addu'a da malam yayi na ƙarshe, Allah ya karɓa mana. Kuma sarkin Tilde ma ya yi irin wannan addu'a tare da roko da fatan Allah ya sa shugaban majalisar malamai na ƙasa ya bar mana dakta dindindin, in ji sarkin Tilde. Ba ku amsa ba. Insha Allah, lura da lokaci, shi malam ya ce a takaita lura da jama'a sun zaunu, da aka taƙaice zan gayyaci shugaban kwamitin tafsiri Hafiz Saminu Abdulkarim ya zo ya gabatar da kalmomi a taƙaice. Akramkallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم. Alhamdulillah, muna ƙara gode Allah subhanahu ta'ala wanda ya kawo wannan rana. Allah ya kawo mu nan da aka buɗe, muna murna ga shi ma ko Allah ya kawo rufiya, muna murna. Allah ya kawo mana ayyuka mu gabatar. To a gurguje, babu lokaci, iyayen suka sun gabatar da addu'o'i akan muna addu'a Allah shi karɓa mana. Na farko muna miƙa addu'ar mu ga Allah subhanahu ta'ala wanda ya kaddari ya azarta mu da Dr. Hassan Dikko don gabatar da tafsiri a wannan gari namu. Har ga Allah, malam kayan sanin karatu, mun gode ma Allah. Dan iyaye mata suna labarin kasan da ke gabatarwa sakamakon loka da Allah ya bashi. Ita shi ba tafsiri inda yake nan gaba ɗaya ba, zai zaɓi abin da ke ɓangaren iyaye mata don ƙarar musu da kayi. Kuma iyaye maza a nan shaida ne, in an ɗauki aya ɗaya sai a je wancan gurin a kawo raliban aya da ke bayani akan irin wannan a kawo don a samu cikakken fahimta. Malam, mun gode, Allah saka da alheri. Har cikin arzikin da samu tun da aka fara tafsiri, gashi malam da shekaru, ga ɗaure akan malam, ga rashin lafiya, amma insha Allahu mun san dai yakan zo nan wani sa'in ma bai zo ba. Na ce da kwana 2 haka daga da zai sallan Aisha ruwa izo akan lokaci. Mu yi koyi da wannan kiyaye lokaci. Malam, mun gode, Allah saka da alheri. Har yanzu a cikin karantarwar malam da ya gabatar da mu, tambayoyin da aka ansan nan daban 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 daban, manya manyan karatu ne wanda malam ya gabatar. Muna addu'a malam saka da alheri. Daga ƙarshe akwai wani karatu da malam yi, amma sai wanda irin gane karatun wanda ina so in karanta da mu shi ko man tambayi akan zan yi aiki da shi. Muna kishin ruwan tarbiyya a ƙasar nan, ko ina tarbiyya ta lalace. Ko to ni na ga wani aya gurin malam yanzu nan a inda malam yake zuwa karatu, muna can aljihun lima muna zama a gurin, duk shigowar da motar nan da ga da ƴaƴan suke zuwa. Ashe tun farkon tafsirin nan Malam ya ƴaƴansa har aka gama. To don Allah, kana ga wani shashan yaro a waje dai ba ta wannan yaran? To mu ina namu yaran? Makaranta ba za ka matsa yaron ka je ba, gun sallah ba za ka matsa yaron ka je ba, gun karatu kai kaɗai ka je. Na tabbata a yanzu na sabiya suna garan ba cikin gari tun da Fulani wanda iyayen suka sake su. To ya samu tarbiyya mai kyau. Ashe mun ɗauki wannan karatu na malam, duk aikin alheri inda muke mu je da ƴaƴanmu muna koyar da su. In Allah ruka addu'a, Allah dai ka Allah ka taimake mu. Sai godiya na musamman ga kwamitocin da suka yi mana aiki, musamman akwai ɓangaren masu wayarin, Allah saka da alheri. Akwai media, Allah saka da alheri. Wakilin gidan Toro, Allah saka da alheri. Akwai kuma daban-daban suka ba da gudunmawa wanda tun farkon karatun nan ba samu wani matsala ba har Allah ya kawo mu ƙarshe. Muna addu'a Allah ya mu yabawa. Malam, ka zo lafiya, Allah duka gida lafiya. Shauran al'umma nesa da kusa da aka zo wannan tun farko, muna addu'a Allah ka sama mana ka faɗa mu gaba ɗaya a gidan aljanna. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah yanzu za mu saurari shi malam wanda ya gabatar mana tafsiri a Sheikh Dr. Hassan Abubakar Dikko. Insha Allah shi zai gabatar mana jawabinsa na rufewa. A karan kuma Allah, bismillah.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مرة ثانية. Jawabaina na masu gaba wajen 11, ba tare da ɗaukan dogon lokaci ba, ganin cewa an zauno. Na farko, godiya ce ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya ba mu zarafin haɗuwa nan a yau rana ta ƙarshe. Ubangiji Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Abu na biyu, kwamitin ayyuka na wannan tafsiri, tabbas inda ba don sun sauke hakkin da yake kansu ba, da wannan nasarar da ake faɗa da bata samu ba. Don haka Allah ya biya su da mu ga baki ɗaya da gidan aljannan Firdausi. Na uku, ya agaji waɗanda suke dare da rana a kowane lokaci tare da su muke don tsaftatuwar wannan aiki da kuma samun saukin gudanar da shi cikin sauƙi. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Gaba ta huɗu, ɓangaren yaɗa labarai, social media da 'yan jaridu da BRC Toro. Waɗannan ɓangarori gaskiya sun taimaka mana ƙwarai wajen isar da sako da kuma waɗannan darussa na wannan tafsiri da muka gabatar a wannan wata na Ramadana. Don haka da mu da su duka, Ubangiji Allah ya ba mu lada da sakayya, kuma Allah ya baiwa kowa kason da ya badas na gina addinin musulunci gwargwadon himmansa, gwargwadon ƙarfinsa. Gaba ta biyar, jami'an tsaro. Jami'an tsaro ɗin nan waɗanda suke da 'yan sanda da sojoji da waɗanda suke cikin farin kaya, wasu ma baka san su ba, kana tare da su dare da rana. Gaskiya sun ba da gudumawa ƙwarai da gaske ganin cewa an samu nasara ga wannan aiki da muke gabatarwa. Musulmansu, Ubangiji Allah ya ba su ladan da ake baiwa musulmi. Waɗanda suke ba musulmai ba, Ni a matsayina na mai wa'azi, Allah ya dada shiryar da su su zamanto sun musulunta. Gaba ta shida, tafsirin da muka yi. Hakika wannan tafsiri mun fara daga Suratul Hadid mai aya 29, muka zo Mujadala mai aya 12, muka zo Mumtahana mai aya 13, ta ƙarshe ta yau Suratul Saffi mai aya 14. In ka duba jimlan ayoyin da muka karanta, 67. Kwata-kwata ayoyin da muka karanta kenan. To dama tun farkon tafsiri na gaya muku salon karatuna, ba wai karanta ayoyi da yawa shine ba, ni a wajena ba shi ba ne. Yin bayani gamsacce tare da ba da misalai. Dama na ce muku idan na fassara ayoyin, zan nemi wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani waɗanda suke daɗa fassara ayoyin da aka ja muka karanta. To waɗannan ayoyin da muka fassara, ayoyin da muka karanta, su idan za a yi lissafin su sun fi 100, da kuma hadisan da suke da muɗabaka da abin da aka karanta. Sai salo na gaba, mu ƙarana da rayuwarmu ta yau. A ina muka yi daidai akan ayan nan da aka karanta misali? A ina muke da kure don mu gyara? To wannan salon da na bi wajen karantar da juna kenan. Shi ya sanya ayoyinmu suka zamanto takaitattu ne. In Allah ya sa an fahimci me aka karantar, za a sa kuma aiki, to insha Allah ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, kuma ba mu yi ƙwabro wajen karatu ba. Abinda muke buƙata dace ga Ubangiji Allah maɗaukin sarki. Gaba ta bakwai, ina kira ga 'yan uwa Ahlus sunna. Idan ka amsa sunan kai Ahlus sunna ne, to ka tabbatar da cewa mutuncinka na sunna ce, mu'amalarka ta sunna ce, ma'ana ta abokanan aikinka ne. Kar ka ware harkar iyalanka ko harkar family ɗinku daban, harkar addini daban. Kar ka ɗauka cewa kai kana da wani private issue da za ka aiwatar ko da bai dace da tafiyar addini ba, ka ce wannan kai ne ya shafa, bai shafi wani ba. To wannan a tsarin addini babu wannan. Ka shukau ɗinka yadda kake a halin sunna ɗin nan, ka gudanar da komai naka kamar yadda sunna ta ce. Don haka sau tari idan an ce wannan shugaba ne, to kowa zai zuba masa ido ya ga cewa tsarin shugabancinsa da mu'amalarsa da shige da ficensa shin ya dace da shugabancin musulunci? Idan bai dace ba, to ba shi ya zubar wa kansa kaɗai mutunci ba, ya zubar wa musulunci ne mutunci. Don haka mu ji tsoron Allah, ya zamana duk inda muke mu fahimcewa muna wakiltar musulunci ne. Na takwas, ‘yan kasuwa. ‘Yan kasuwa, mu ji tsoron Allah. Duk abin da za mu yi, mu sanya tausayi a cikin harkokinmu. Domin sau tari abin da yake wakana, ba ma'aikatar da za ta ɗauke ka aiki baka da ilimin yin aikin. Amma sai ya zamanto shi musulmi in dai yasa yana da jari, to zai faɗa harkar kasuwanci ta ko'ina, yake halal yake haram, ba tare da ya nemi ilimin kasuwancin ba. Don Allah 'yan kasuwa mu sani, baya halalta gare ka kai wani aiki wanda yake na rayuwarka hatta ya alama hukumar lahifi, sai ka san hukuncin Allah a ciki. Don haka ina jawo hankalinku wajen tausayawa da rangwame da sanin cewa irin wannan sana'a taku tana daɗa bunƙasar da musulunci. Yana daga cikin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa 'yan kasuwa waɗanda suke kawo kaya daga nesa a zo a sayar wa al'umma cikin sauƙi. Yana daga cikin rahama ga harkar rayuwa. Wallahi duk wata harka da ake ta neman abin duniya, ta neman wadata, ba wadda take kusa Da jawo wato bunƙasan arziki irin kasuwanci. Duk saura bayan kasuwanci suke bi. Nukɗa ta tara, a masu dukiya. Masu dukiya, mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah, mu riƙa ciyar da dukiyarmu wajen ciyar da addinin musulunci gaba. Komi kacin abin da zaka ba da, komi kacin abin da ka mallaka, to ka yi ƙoƙari ka ga cewa akwai rabon addini a cikin abin da ka mallaka. Ba wai kawai abin da ka ci ka sha ka ciyar da iyalanka shi ake buƙata ba, a'a, ka tura wani abu don lahirarka ya zamanto komi daɗewanka a duniya fa za ka tafi lahirar nan ka je ka iske abin da ka aiwatar. To idan ka tura dukiyarka can, to babu shakka za ka samu kwanciyar kabari mai yalwa, za ka samu wadatar zuci, za ka samu abin da Allah subhanahu wata'ala ya tanada maka. Na 10, 'yan siyasa. Na ji daɗi da kuka gayyato ɗan uwana abokin gwagwarmaya Dr. Aliyu Usman Tilde. Wannan bawan Allah a ƙaramar hukumar Toro, idan ana ƙirga 'yan boko ɗaya biyu, to komi ƙiyayyanka da shi ka sa shi na uku. Ba don komi ba, saboda bai wanda Allah ya mashi na ilimin addini, ba wai ilimin boko zalla ba. Dokta, fi sabilillahi, da ka ɗauko salon irin su Isa Aliyu Pantami tun farar safiya, da yanzu ba kaman ka a ƙasar nan. Ilimin da Allah ya baka na addinin musulunci, da ka rungumi wa'azi da karantaswa na addinin musulunci, da yanzu ko ina kai ake ji. Amma wallahi in banda mu almajirai ba waɗanda wasu suke fahimtar cewa ma kai malamin addini ne. Mu muka san cewa kai malamin addini ne. Don haka a halin da ake ciki a yanzu, a inda ka fi ƙarfi a siyasa ɗin nan, ka kama hannun 'yan uwanmu musulmai daga kowane ɓangare, don Allah a shigar da su harkar siyasa na tufar safiya, from the grassroots. Ya zamanto muna da wakilci, kowane abu yana da malaminsa, to ka zamanto malaminsa a wannan ɓangaren. Don haka siyasa ba a baryarwa ba ce. Kana da wata ɗabi'a wanda 'yan siyasa ba sa so, shine baka goyon bayan rashin gaskiya. To su ko 'yan siyasa sun ginu akan haka. To idan kana nesantar su a wannan ɓangaren, wallahi ɓarna baka gyara ta sai ka shiga cikinta. Idan ya zama ba a samun irin ku a cikinsu, to haka za su yi tashar holiyansu su riƙa cin karnukansu ba babbaka. Amma idan za su waiga su ga cewa akwai wanda zai ce masu as, to wallahi sai sun yi tunani a wani abin kafin su yi shi. Don haka ina amfani da wannan dama, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. A ƙarshe, gwamnati, muna kira da babban murya, mu talakawanki ne a madafan ikonki daban-daban, kama daga ƙananan hukumomi zuwa jihohi zuwa tarayya. 'Yan majalisunmu masu wakiltanmu a jihohi, masu wakiltanmu a tarayya, har zuwa sanatoci, ku sani cewa amanar zaman lafiyarmu da ci gabanmu na hannunku, domin ku muka baiwa ƙuri'a don ku kai mu tudun na tsira. Idan kun yi amfani da mutuncinmu kuka gina kanku kuka mance da mu ɗin, to ku sani cewa akwai ran da Allah zai haɗa mu da mu baki ɗaya. Da ku da mu ɗin duk baki ɗaya Allah ya haɗa mu domin me? Don a fayyace gaskiya, a tabbatar da abin da kuka in daidai ne daidai, in ba daidai ba ne ku gane kurinku. To muna amfani da wannan mimbari a matsayinmu na masu wa'azi, masu karantaswa, don Allah ku yi ƙoƙarin yin adalci a duk inda kuka samu kanku, ku yi ƙoƙarin kamanta gaskiya a duk inda kuka samu kanku.
A ƙarshe, Malam Usman Yusuf, ba shakka kamar yadda ka faɗa Tilde, ni bako ne amma ba bako ba. Domin me? Shi Malam Muhammad Imam ban san shi ba ta hannun Allah ya ji kan Malam Usman Imam, domin amininsa ne, mutuminsa ne. In fara saninsa wannan alaƙarsa da Malam Usman Imam, mataimakin malam na farko. Kuma wannan ya samu ƙima ne saboda garin Tilde gari ne na almajirai. Tun farar safiya almajirai suka mamaye wannan gari masu neman ilimi. Shi yasa Allah ya sa albarka a wannan gari naku na Tilde. Haɗin kan da kace kun samu daga ɓangaren Jama'atu, haɗin kan da kace kun samu daga ɓangaren waɗanda suke ma ba izalar suke ba, amma kuma tunda su musulmai ne, babu wata matsala da suke shiga tsakaninku da su a matsayinku ko 'yan izala, wanda za a zo a ce yau gashi an shiga tsakaninku za a raba ku. Wallahi ba abin da ya kawo wannan nasara in banda tubalin ilmi wanda aka gina a garin tun farar safiya. Sai ya zama na karatu ake yi tsakani da Allah. Shi ko karatu in kana yi, to ba za ka zama to muƙalladi ba. Dole wani abin za ka tuna cewa ga fa abin da malam ya karantar da ni. Idan malam ya yi saɓanin abin da ya karantar da ni, to ko ban ce masa ban yarda ba, amma a zuciyata ni ban yarda ba. Ba zan bi shi akan abin da yake yi ba daidai ba, ne zan yi abin da na iske wannan shine daidai. Don haka wannan abin ya yi tasiri ƙwarai da gaske a garin Tilde. Kuma Allah subhanahu wata'ala sai ya zamanto ya yi garjartan rayuwa wa mafi yawan malaman Tilde. Mu ɗauka daga Malam Abdulwahabi, Allah ya karɓi rayuwarsa. Malam Ibrahim, shugaban local government, Allah ya karɓi rayuwarsa. Ɗan uwansa Malam, ɗansa Malam Adam, Allah ya karɓi rayuwarsa. Malam Muhammadu Fahimtu, Allah ya karɓi rayuwarsa. Su Malam Abdul Karim, waɗanda na sani tun farar safiya, su Malam Shehu Usman, baban su Malam Muhammadu, Allah ya karɓi rayuwarsu. Wanda yake shine babban malami a Tilde da wadda Allah subhanahu wataala ya kaddara mafi yawan almajirai a wajensa suke karatu. Allah ya ji kansu, ya rahamce su, ya sa su huta. Wannan shine ƙarshen jawabaina. Allah subhanahu wataala ya karɓa mana ayyukanmu kuma ya ɗora mu akan daidai. Mutanen garin Tilde, Allah ya maku albarka, Allah ya maku albarka, Allah ya maku albarka. Malam ya ce in jinjina muku kuma in gode muku irin yadda kuke ba da haɗin kai wajen sauraron karatu. Yadda aka saurara ɗin nan, Allah ya sa mu samu damar yin aiki da shi kamar yadda shari'a ta ce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.